Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na tarihin manyan daulolin musulunci a duniya, inda muke nazarin tarihin manyan daulolin musulunci ta fuskar ilimin tarihi, wato history, da kuma siyasar ƙasa da ƙasa, international relations. A yau za mu fara da nazari kan daular Umayyawa, ko mu ce daular Umayya, wadda a turanci aka fi sani da Umayyad Dynasty ko Umayyad Caliphate, wadda ta yi mulki daga shekara ta 661 miladiya zuwa shekara ta 750 miladiya, wato 1661, ko mu ce 661 zuwa 750. Saboda haka za mu duba wato wannan babbar daular musulunci, wadda ita ce babbar daular musulunci da ta kafu bayan wato tafiyar manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda huɗu. Daular Umayya, ko mu ce daular Umayyawa, kamar yadda muka faɗa, ta samo asali ne daga rikice-rikicen siyasa da suka biyo bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan mulkin kalifofi huɗu na farko, wato Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Sayyidina Ali, an shiga wani lokaci da ake kira da fitinar farko a tarihin musulunci. Wannan fitina kuma ta samo asali ne daga kisan kalifan musulunci na wannan lokaci, Usman bin Affan, a shekara ta 656. Saboda haka bayan kisan Sayyidina Usman sai aka naɗa Aliyu bin Abi Talib a matsayin khalifa. Amma wasu sahabbai da dama sun yi saɓani da yadda ake tafiyar da lamarin. Ɗaya daga cikin manyan masu adawa da shi shine Muawiya bin Abi Sufyan, wanda a wannan lokaci shine gwamnan yankin Sham, wato ƙasar Siriya a yanzu. Don haka rikicin siyasa sai ya haifar da yaƙe-yaƙe har aka kai ga yin wani babban yaƙi da ake kira da yaƙin Siffin cikin shekara ta 657. Bayan wato an gama wannan yaƙi kuma ya yi sanadiyar an yi wato kashe Sayyidina Ali cikin shekara ta 661, wato 661, sai aka samu sulhu tsakanin Muawiya da wato ɗan gidan Sayyidina Ali, wato Hassan bin Ali, inda Hassan ya miƙa masa mulki domin kaucewa ƙarin zubar da jini. So da haka wannan lamari sai ya kai ga kafuwar daular Umayyawa ta Umayya, inda Muawiya ibn Abu Sufyan ya zama a kalifan musulunci a wannan lokaci kuma jagoran daular musulunci ta Umayyawa, inda ya kafa hedikwatar mulkinsa a birnin Dimashku, wato birnin Damascus kenan na ƙasar Syria, babban birnin ƙasar Syria a yau kenan. To kuma sai mu duba bayan kafa wannan daula da aka yi, sai mu duba mu ga wace irin aƙidar siyasa da addini ce ta gina daular Umayyawa ta Umayya. To aƙidar siyasar daular Umayyawa ta Umayya ta ta'allaka ne kan manufar kalifanci a matsayin jagorancin siyasa da na addini ga al'ummar musulmi. Khalifa, wato jagoran daular musulunci a wannan lokaci ta Umayya, yana a matsayin wanda zai jagoranci al'umma wajen kare addini da kuma gudanar da al'amuran siyasa. Wannan ra'ayi kuma ya samo asali ne daga tsarin shugabanci da aka fara ginawa bayan rasuwar ko wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai masana tarihi da dama sun bayyana cewa lokacin Umayyawa, wato daular Umayya, kalifanci ya fara sauyawa daga tsarin shawara zuwa tsarin mulkin gado. Wannan kuma ya nuna cewa shugabanci yana wucewa daga uba zuwa ɗa ko wani daga cikin iyali, wato ahalin Umayyawa kenan, 'ya'yan wato shi Mu'awiya, maimakon a zaɓi shugaba ta hanyar shura kamar yadda aka yi a farkon musulunci. Amma duk da haka Umayyawa sun gabatar da kansu a matsayin masu kare musulunci da kuma masu yaɗa addinin musulunci. Daular su ta yi aiki a bisa haka, saboda haka sun mayar da hankali sosai wajen faɗaɗa daular musulunci ta hanyar yaƙe-yaƙe da kuma kafa tsarin gwamnati mai ƙarfi domin sarrafa sabbin yankunan da suka samu suka mamaye. Saboda haka wato yankin faɗin ƙasashen musulmi ƙarƙashin daular musulunci ta Umayyawa ta faɗaɗa sosai, kuma wato an ci gaba da tafiyar da addinin musulunci. To kuma sai mu ga ta yaya Muawiya bin Abu Sufyan ya kafa tsarin gwamnati mai ƙarfi na wato tsarin Umayyawa, daular Umayyawa ta musulunci. To idan muka duba a mahangar tarihi, za mu ga Muawiya bin Abi Sufyan ya kasance gogaggen shugaba.
Kafin ya zama khalifa na daular Musulunci ta Umayyawa, domin ya daɗe yana gwamna a yankin Sham. Dama shi gwamna ne a yankin Sham, wato yankin ƙasar Siriya a yanzu. Kuma wannan ƙwarewa da ya daɗe yana yi ta mulki ta taimaka masa wajen gina gwamnati mai tsari da kuma ingantacciyar rundunar soja. Don haka ya kafa cibiyar mulki a Dimashku, wanda ya zama babban birnin daular Musulunci a wannan lokaci. Ya kuma inganta tsarin ma'aikatar gwamnati wanda ake kira da Diwan. Wannan tsarin ya kula da tattara haraji, biyan sojoji kuɗi na aikinsu da gudanar da harkokin gwamnati. Kuma wannan ya sa gwamnati ta zama mai ƙarfi kuma mai iya tafiyar da manyan yankuna da dama, wato faɗin daular Musulunci wadda take da girma. Domin idan muka dubi daular Umayyawa, ko mu ce daular Musulunci ƙarƙashin Umayyawa, za mu ga daula ce mai faɗi. Kusan yankin Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya ƙarƙashin daular yake. Wasu yankuna na yankin arewacin Afirka suna wannan yanki, da kuma wani yanki ma na yankin, wato wani kaso kaɗan daga cikin yankin tsakiyar nahiyar Asia, duk yana ƙarƙashin daular wannan, wato daular Musulunci ta wannan lokaci ƙarƙashin Umayyawa. Saboda haka daula ce babba mai tasiri. To, bugu da ƙari kuma, Mu'awiya ƙoƙarin kafa tsarin gwamnati cikakke mai ƙarfi, ya kafa rundunar ruwa ta musulmi domin fuskantar ƙalubalen a daular wato Byzantine, daular Kiristoci, wato ta daular Romawa ta gabas, wato Eastern Roman Empire, wato daular Byzantine wadda take da headquarter a birnin Constantinople, wanda a yanzu ya zama wato birnin Istanbul kenan a ƙasar Turkiya. Amma wannan lokaci ana kiransa da birnin Constantinople, kuma shine babban birnin daular wato Romawa ta gabas, wadda ita ce babbar daular Kiristoci a lokacin nan a duniya. So da haka Mu'awiya ya kafa babbar runduna saboda tunkarar ƙalubalen wato yaƙi daga wato wannan daula ta Byzantine Empire. So kuma wannan mataki ya ba musulmi damar yin tasiri a yankin tekun Bahar Maliya, wato Mediterranean Sea, shi ake kira da tekun Bahar Rum. Kuma wato wannan sojoji, a cikin sojojin da gwamnatin Mu'awiya ta kafa, to akwai manya-manyan dakarun sojojin ruwa wanda suke kafa suke tsarewa ga duk wata gaɓar ruwa da take ƙarƙashin daular Musulunci ta Umayyawa, saboda fitinar daular Kiristoci ta Byzantine, ta wato daular gabashin, wato daular Roma ta gabas kenan, kamar yadda muka faɗa. So da haka waɗannan suna ɗaya daga cikin tsare-tsare masu kyau da shi shugaban daular Musulunci ta Umayyawa na farko ya kafa, wato Mu'awiya. To sai mu ga kuma yaya tsarin mulki da tsarin gwamnati na daular Umayyawa, wato tsarinsu, system of government kenan, yake, yadda yake tafiya da kuma yanayin tsarin siyasar mulki a ƙarƙashin wato a daular Musulunci ƙarƙashin wato Umayyawa. To idan muka duba za mu ga daular Umayyawa tana da tsarin mulki mai matakai da dama, hawan hawa, hawan hawa, an yi tsari gida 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 na iko. Amma a saman ƙololi na daular Musulunci ta Umayyawa a wannan lokaci akwai halifa, ko mu ce khalifa, shine shugaban daula, wanda shine shugaban siyasa da na addini. Shi khalifa a tsarin daular Musulunci na Umayyawa a wannan lokaci yana da ikon naɗa gwamnoni a yankuna da kuma manyan jami'an gwamnati. Kamar yadda muka faɗa muku, daular Musulunci ta Umayyawa tana da faɗi da gaske. To an rarraba ta gida gida gida, an yi jihohi, ko mu ce an yi wato lardi lardi, provinces, kuma an tura gwamnoni, wato wanda shi khalifa yake zaɓa ya tura domin su mulki wannan yankuna da suke ƙarƙashin ikon daular Musulunci a maimakonsa. So da haka shi shine a sama, kuma yana da wato gwamnoni da yake naɗawa da za su shugabanci yankuna. So da haka idan muka duba za mu ga kenan a ƙasa da khalifa, shugaban gwamnati na ƙoli, akwai gwamnoni wanda su kuma ana kiransu da wali. Kamar yadda muka faɗa muku, ana tura su su wakilci halifa a wannan yankuna da ake da su. So da haka ana kiransu da wali. Su ne suke kula da tafiyar da yankuna. A wannan lokaci akwai yankuna na wato larduna na daular Musulunci kamar a Iraki, kamar Misira. To kuma daular ma, kamar yadda muka faɗa, har ta yi ƙarfi ma ta ma afka ga yankin wato Turai, yankin ƙasar Andalus.
Akwai gwamnan Andalus, wadda yankin Andalus ƙasa ce ta Spain da kuma wani yanki na ƙasar Portugal a yanzu. Nahiyar Turai ne, ƙasashen Turai ne. To a wannan lokaci suna ƙarƙashin daular Musulunci ta Umayyawa. So da haka akwai gwamna da ake turawa. To jihohi da ake da su suna da yawa, amma akwai manya irin su Iraƙi, Misira da Andalus. Waɗannan gwamnoni da sauran gwamnoni na yankuna suna tattara haraji, kula da tsaro da kuma tabbatar da bin dokokin gwamnati, shine muhimman ayyukansu. Da kuma suna zama manyan wakilan halifa a wannan yankunan da suke ƙarƙashin daularsa. Wani muhimmin ɓangare kuma a tsarin tafiyar da mulki da gwamnati na daular Umayyawa ta Musulunci shine tsarin haraji da tattalin arziki, wanda yake abu ne muhimmi, wanda ya haɗa da harajin ƙasa da kuma harajin kasuwanci. Wannan tsarin ya samar da kuɗin da aka yi amfani da su wajen gudanar da gwamnati da kuma rundunar soja da kuma gina manyan abubuwa da wato daular Umayya ko daular Musulunci ta Umayyawa take buƙata wajen tafiyar da harkokinta na yau da gobe. To bayan nan kuma tsarin gwamnati da tafiyar da gwamnati, sai mu ga waɗanne manyan nasarori ne daular Umayyawa, ko mu ce daular Musulunci ta Umayyawa, ta samu a tarihin duniya. Ɗaya daga cikin manyan nasarorin daular Musulunci ta Umayyawa shine faɗaɗa yankin Musulunci cikin gaggawa. A lokacin mulkin daular Musulunci ta Umayyawa, daular Musulunci ta kai daga yankin ƙasar Andalus, wato ƙasar Spain a yanzu a nahiyar Turai, zuwa yankin India a nahiyar Asia. Wato daga yamma faɗin ƙasar sai ka ƙure har ka kai ga Andalus, ƙasar Spain a yanzu. Ga masu bibiyar taswira, in suka duba taswira za su ga faɗin daular Musulunci ta Umayyawa ta kai faɗin hannun daga yamma. In ka dawo daga gabas, ta tike har zuwa India. Wato kenan ƙasa ce mai faɗi wadda a yanzu idan aka auna za a ga kusan babu wata ƙasa wadda take da faɗi irin wannan. Saboda haka wato ɗaya daga cikin nasarori kenan, an faɗaɗa ikon Musulunci a wannan lokaci. Sannan kuma don haka wannan yasa ta zama ɗaya daga cikin manyan dauloli a tarihin duniya ma, ba tarihin Musulunci kaɗai ba, in ka haɗe har da daulolin kafirai ma. Daular Musulunci ta Umayya tana ɗaya da cikin manyan dauloli da aka taɓa yi a tarihin duniya. A shekara ta 711 sojojin Musulunci na daular Musulunci ta Umayyawa ƙarƙashin jagorancin Tariq bin Ziyad sun shiga yaƙin da ake kira da Iberia, wato yaƙin yankin Spain, inda suka kafa mulkin Musulunci a Andalus. Kuma wannan lamari ne ya buɗe sabon babi a tarihin Musulunci a nahiyar Turai. Wato ga wani ɗan kaso daga cikin tarihin yadda ma Musuluncin ya faɗaɗa har zuwa yankin Andalus na Spain a nahiyar Turai. Gashi nan cikin shekara ta 711 ne aka yi wannan yaƙi kuma aka kafa iko a wannan yankuna. Kuma bugu da ƙari, a zamanin halifan Musulunci na daular Umayyawa Abdulmalik bin Marwan, an aiwatar da gyare-gyare masu muhimmanci kamar kafa kuɗin Musulunci, dinar. Wato a wannan lokaci an samar da kuma tsarin kuɗi, akwai dinare na kuɗin daular Musulunci, da kuma sanya Larabci ya zama harshen gwamnati. Duk a wannan lokaci aka tsara kuma aka kafa. So da haka wannan ya taimaka wajen haɗa yankunan daular Musulunci ƙarƙashin tsari guda. Yanzu ta fannin kuɗi an samu kuɗin bai ɗaya wanda duk daular musulmai, ƙasashen musulmi a wannan lokaci ƙarƙashin daular Musulunci za su yi amfani da shi. Sannan an tsayar da yare na daula wanda yare ne wanda zai haɗa kan al'umma. Ko da yankunan da suke ƙarƙashin daular Musuluncin ba sa jin Larabci, to dole dai su koyi Larabcin domin a samu haɗin kai. An samu wato mahaɗa guda ɗaya wadda za ta haɗa al'ummar musulmi a guri ɗaya. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin muhimman wato nasarori da wannan daula ta Umayyawa ta samu. Sannan sai mu ga yaya dangantakar daular Umayyawa da ƙasashen Kiristoci ta kasance. Wato daular Musulunci ta Umayyawa ta faɗaɗa, ta yi iyaka da daulolin kafirai na Kiristoci. To yaya alaƙar ta kasance? Ta kasance mai kyau ko ta kasance alaƙa ce ta yaƙi da rashin jituwa? To idan muka nutsa muka dubi tarihi da alaƙar ilimin ƙasa da ƙasa, za mu ga cewar babbar daular Kirista da daular Musulunci ta Umayyawa ta fi mu'amala da ita, ita ce daular Byzantine, daular Byzantine Empire, wato daular Romawa ta gabas, Eastern Roman Empire.
wadda take da hedikwata ko babban birninta na iko a birnin Constantinople, birnin Istanbul a yanzu kenan a ƙasar Turkiya. Wannan daula ta wato Byzantine Empire daula ce wadda take ta daɗe tana yaƙi da musulmai tun daga farkon yaɗuwar musulunci, tun zamanin halifofi, zamanin kusan su Sayyidina Umar, wato ko mu ce tun zamanin ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da haka an yi yaƙe-yaƙe da dama tsakanin ɓangarorin biyu, tsakanin daular musulunci da daular Byzantine Empire, musamman a yankunan Syria da Anatolia, wato yankin Turkiya kenan. Ɗaya daga cikin manya-manyan hare-hare shine yunƙurin ƙwace birnin Constantinople, wato Istanbul, wanda shine babban birnin daular Kiristoci ta Byzantine ɗin. Sai dai duk da yaƙe-yaƙe, akwai lokuta da ake yin yarjejeniyoyi na zaman lafiya da kasuwanci tsakanin ɓangarorin biyu kamar yadda muka faɗa. Domin ita daular musulunci, kamar yadda muka faɗa, ta Umayyawa ta fi kusanci da makotaka da wannan daula ta Kiristoci ta Byzantine. So da haka wani lokaci an yi yaƙe-yaƙen manya-manya, wani lokaci kuma akan yi yarjejeniya ta zaman lafiya da ƙulla kasuwanci tsakaninsu. Saboda haka wannan yana nuna cewa dangantakar siyasar ƙasa da ƙasa a wancan lokaci tana iya haɗa yaƙi da kuma diflomasiya. Akan iya yaƙi, wani lokacin kuma a dawo teburin sulhu a ƙulla alaƙar zaman lafiya. To bayan wannan kuma, bayan alaƙar daular musulunci ta Umayyawa da wato alaƙar da ta samu da babbar maƙauciyarta ta daular Kiristoci ta Byzantine, sai mu duba kuma wanne matsaloli da rikice-rikice daular musulunci ta Umayyawa ta fuskanta. Domin daula a hankali hankali tana girma, tana bunƙasa, dole kuma za ta fuskanci ƙalubale. To wane ƙalubale ta fuskanta na matsaloli? To idan muka nutsa cikin tarihi, za mu ga babbar matsalar da daular musulunci ta Umayyawa ta fuskanta ita ce rikicin cikin gida tsakanin ɓangarori daban-daban na al'ummar musulmi, musamman ma saɓanin da ke tsakanin wato fahimtar Sunni da Shi'a, wanda ya ƙara tsananta bayan kisan Hussein bin Ali a wato garin Karbala ko yankin Karbala cikin shekara ta 800 a kuma ta 680. A wannan lokaci an samu wannan gibi na fahimtar addinin musulunci bisa tsarin Sunni da Shi'a. To wannan ya kawo ɓaraka, ƙarin ɓaraka babba tsakanin al'ummar musulmi da suke ƙarƙashin daular Umayyawa. Sannan akwai kuma matsalolin siyasa daga wasu al'ummomi da suka shiga musulunci amma suke jin cewa ba a ba su cikakkiyar dama cikin gwamnati ba. Waɗannan ana kiransu mawali, wato musulman da ba Larabawa ba. Wato ita daular Umayyawa ta Umayyad Dynasty ta kasance daula ce ta Larabawa, wanda Larabawa ne suka kafa ta. Wato Umayyawa Larabawa ne, Larabawan Makka asalinsu. So da haka mafi yawanci kuma inda daular take da tasiri shine ƙasashen Larabawa, Jaziratul Arab. To amma kuma daular ta faɗaɗa, ta ciwo yankuna, an shigo da yankuna da dama. To wasu yankunan kuma sun kasance ba Larabawa ba, amma musulmai ne, tunda an ciyo su sun dawo musulunci, suna daular musulunci. So da haka su to kuma sun fito da wani rashin nuna jin daɗi. Waɗannan al'ummomin da ba Larabawa ba suna ganin ba a ba su cikakkiyar dama wajen a naɗa su mukamai a cikin gwamnati ba. Waɗannan kuma, kamar yadda muka faɗa, ana kiransu mawali, su ne wato musulmai amma kuma ba Larabawa ba a cikin daular musulunci ta Umayyawa. Don haka ne wani masanan tarihi mai suna Patricia Crone, ko wata masaniyar tarihi mai suna Patricia Crone, wadda Kirista ce, to amma ta yi nazari sosai akan daular musulunci ta Umayyawa da kuma ƙasashen Larabawa. Ta ce bayanin cewa irin waɗannan matsaloli sun raunana haɗin kai a cikin daular sosai matuƙa, domin an samu giɓi, waɗannan al'ummomi su ma da suke ganin ana musu wato kamar wariyar launin fata ko wariyar ƙabilanci, su ma ba su saki jiki wajen taimakon daular sosai ba. Saboda haka akwai matsaloli na rashin haɗin kai a cikin gida ta ɓangaren fahimtar addini da kuma ɓangaren ƙabilu da ake da su daban-daban a daular. To sai mu ga kuma ta yaya daular ta fara rauni, daular musulunci ta Umayyawa ta fara rauni sakamakon matsalolin da ta dinga fuskanta, ba iya waɗanda muka ambata ba. To a ƙarshen ƙarni na takwas, Daular Umayyawa ko daular Musulunci ta Umayyawa ta fara fuskantar tawaye da dama a yankunan da take mulka daban-daban ƙarƙashin ikonta. Waɗannan tawaye sun haɗa da tawayen da ake yi a yankin Iraki da yankin Khurasan, wato arewacin yankin ƙasar Iran a yanzu, inda mutane da dama suka fara adawa da gwamnatin Musulunci ta Umayyawa. Wato kenan an fara samun rikicin cikin gida na wato babban rikici kenan na adawa da gwamnati. A lokaci guda kuma wata sabuwar ƙungiya ta siyasa ta fara samun ƙarfi, wadda ita ake kira da Abbasiyawa, ko wato Abbasiyawa, ko kuma a Turanci a ce the Abbasids, wato waɗanda suke danganta kansu da iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hannun Abbas bin Abdulmutallib. Wato suna ganin su jikoki ne na Abbas ɗan Abdulmutallib, wanda suke ganin su ma wato jinin manzon Allah ne su. So da haka Abbasiyawa sun yi amfani da rashin jin daɗin jama'a domin samun goyon baya, kuma wato sun haɗa kan jama'a da suke da ƙorafi, suke da matsala da gwamnatin Umayyawa. Saboda haka suka dinga haɗa kansu, kuma sun shirya wani babban juyin juya hali wanda daga baya kai ga rushewar daular Musulunci ta Umayyawa, kuma wato aka samu sabuwar daula ta Abbasiyawa, wato Abbasid Dynasty kenan. To amma sai mu duba mu ga ta yaya Abbasiyawa, wato iyalan gidan Abbas, suka kifar da daular Umayyawa a wannan ƙadami. To cikin shekara ta 740, Abbasiyawa da muka faɗa muku sun fara ƙoƙarin haɗa kan mutane da suke da ƙorafi ga gwamnatin Musulunci ta Umayyawa, sai suka fara shirin juyin juya hali a yankin Khurasan ƙarƙashin jagorancin wani shahararren jagora mai suna Abu Muslim al-Khurasani. Sojojin Abbasiyawa sun yi nasara a wasu muhimman yaƙe-yaƙe wanda suka fito suka gwabza da gwamnatin daular Umayyawa. Ɗaya daga ciki shine yaƙin Zab cikin shekara ta 750, wanda ya zama babban yaƙin da ya kawo ƙarshen mulkin daular Musulunci ta Umayyawa. Bayan wannan nasara kuma Abbasiyawa suka kafa sabuwar daular Musulunci tare da naɗa Abu al-Abbas al-Saffah a matsayin sabon khalifa, kuma khalifa na farko na Musulunci na daular Abbasiyawa, wato Abbasid Dynasty. To bayan kifar da wannan gwamnati ta Musulunci ta Umayya, daular Umayyawa, da sabuwar kuma daular Abbasiyawa, sai mu ga wani darasi ne tarihi yake koya mana daga rushewar daular Umayyawa. To idan muka dubi tarihin Umayyawa, wato daular Umayyawa, za mu ga cewar yana nuna cewa ƙarfi na soja da faɗaɗa ƙasa ba sa zama isassun wato dalilai da za su tabbatar da ɗorewar daula. Idan babu adalci da haɗin kai a cikin al'umma, daula na iya fuskantar rushewa. Haka kuma yana nuna muhimmancin shigar da al'ummomi daban-daban cikin tsarin gwamnati, wadda musamman ƙasa ko daula wadda take da al'ummomi mabambanta, to akwai buƙatar kowa ya ji ana yi da shi, wanda rashin bawa wasu damar shiga cikin gwamnati na iya haifar da rashin jin daɗi. Amma idan aka shigar da kowa, wannan zai ba da damar kowa ya ji cewar ana yi da shi, kuma gwamnati tasa ce, daular tasa ce, kuma sai inda ƙarfinsa ya ƙare wajen kare wato muradan daular da kuma wato ikonta. Saboda haka masana siyasar ƙasa da ƙasa da tarihi suna ganin cewa tarihin daulolin da suka gabata yana ba da darussa masu muhimmanci ga yadda ake gudanar da mulki a kowace al'umma, musamman a yanzu. Idan aka yi nazari ga irin waɗannan manyan dauloli da tarihinsu da yanayin yadda suka samu suka kafu da yanayin yadda suka kafa tsarin ikonsu da nasarorinsu da kuma yadda suka samu matsaloli da ya kai ga durƙushewarsu, za a iya ɗaukan darasi da za a iya yin fashin baƙin wato ƙasashe da ake da su na zamani a yanzu, kuma a fahimci yadda siyasar duniya take tafiya da yadda kuma abubuwa za su kasance. To wannan dai shine a taƙaice, wannan shine tarihin da za mu iya bayarwa na fashin baki da muke akan tarihin daulolin Musulunci. Yau mun yi bayani akan tarihin daular Umayyawa, ko mu ce tarihin daular Musulunci ta Umayyawa, kuma mun faɗi cewar yanzu ta durƙushe kuma sabuwar daular Musulunci ta Abbasiyawa ta kafu. To a shirinmu na gaba za mu duba yadda daular Musulunci ta Abbasiyawa ta kafa tsarin mulkinta Da yanayin yadda ta shimfiɗa mulkin da irin nasarorin da ta samu, kuma daula ce wadda ta yi dogon zamani. To a shirinmu na gaba za mu ga yanayin yadda abubuwan suka kasance.